Biyo bayan sanarwar da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar cewa Amurka za ta janye daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. Ana sa ran ƙasar ta Amurka za ta rage yawan kuɗin tallafi ga sauran hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ana kuma sa ran cewa da wuya sauran ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki su iya cike wannan gibi. Kamar yadda wakiliyarmu a fadar White House, Patsy Widakuswara, ta aiko mana rahoton.
Majalisar Ɗinkin Duniya za ta fuskanci yanayin rashin kuɗi idan Amurka ta janye daga alkawuran ƙasa da ƙasa, ciki har da kasancewarta mamba a Hukumar Lafiya ta Duniya.
Kusan kashi 18 cikin ɗari na kasafin kuɗin shekarar 2023 kenan, kuma kamar yadda na faɗa, Amurka ce ƙasar da tafi kowace ƙasa bayar da tallafi.
A ranar farko da ya hau kan karagar mulki a ranar Litinin, Shugaba Donald Trump ya rattaba hannu kan wasu umarnin zartarwa, ciki har da na ficewar Amurka daga Yarjejeniyar Paris ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Yarjejeniyar Yanayi ta ƙasa da ƙasa.
Amurka ba za ta bari masana'antunmu su lalace ba, yayin da China ke gurɓata muhalli ba tare da wani hukunci ba.
Amurka ita ce ƙasa mafi girma a duniya wajen samar da makamashin da ke haifar da ɗumamar yanayi. Har ila yau ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa ba da gudunmawar kuɗi ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin da ake zaman tantance ta a Majalisar Dattawan Amurka a Talata, wakiliyar da Trump ya naɗa a matsayin jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Elise Stefanik ta ce hukumar kula da ƙananan yara ta UNICEF da hukumar samar da abinci ta duniya suna da tasiri a hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai kuma za a yanke tallafin da ake baiwa hukumar agaji da ayyuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA da ke taimakawa 'yan gudun hijirar Falasɗinu.
Bai kamata mu dinga baiwa ƙungiyoyin da suke saɓawa muradan Amurka, masu yin zamba da cin hanci da rashawa ko ta'addanci kuɗaɗenmu ba.
Lokacin da Trump ya rage yawan kuɗaɗen da Amurka take baiwa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2017 a lokacin wa'adinsa na farko, ƙasashen Tarayyar Turai sun ƙara yawan kuɗaɗen da suke badawa. Amma yanzu sun mayar da hankali wajen kashe kuɗaɗen kan tsaro don taimakawa Ukraine akan mamayar da Rasha ta yi mata, kuma saboda shakkun da Trump ya yi game da taimakon Kyiv.
Da yake yanzu sabuwar gwamnatin Amurka ta fara aiki, yana da muhimmanci fiye da kowane lokaci ga Turai, ga ƙasashenmu Faransa da Jamus, su taka rawar gani wajen tabbatar da haɗin kan Turai da kuma ƙwaƙƙwaran 'yancin kan Turai.
A halin da ake ciki, da wuya China ta faɗaɗa tallafin da take ba wa Majalisar Ɗinkin Duniya. Richard Gowan, daraktan Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙungiyar Rikici ta Duniya ta Skype, ya bayyana cewa.
Chinese officials are also realistic that
Jami'an China sun nuna cewa ƙasarsu na fuskantar wasu ƙalubalen tattalin arziki kuma ba su da ɗimbin kuɗaɗen da za su iya bayarwa. Don haka, na fargabar cewa babu wata ƙasa mai ba da tallafi da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta dogara da ita.
Wannan shine karo na biyu da Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar Paris ta 2015, wanda ke da nufin kiyaye ɗumamar yanayi daga matakan masana'antu ta hanyar yanke iska mai ɗumama yanayi. Wanda ya gaji Trump a 2021, Shugaba Joe Biden, ya mayar da Amurka cikin yarjejeniyar Paris a ranar farko da ya hau kan karagar mulki. Masu sharhi sun ce sauya matsayin Amurka na iya sa wasu ƙasashen su ɗauki alƙawuran kare yanayi da muhimmanci. Sheila Olmstead, Farfesa a Jami'ar Cornell wadda ke nazarin matakan tattalin arziki na manufofin muhalli ta Skype, ta ce.
Idan muka samu koma baya a yawan gurbataccen hayaƙi da ake ragewa a China, ko kuma koma baya a yawan gurbataccen hayaƙin da ake ragewa a sauran ƙasashen duniya, waɗannan ƙasashen ta wajen ƙin rage gurbatacciyar iska saboda yadda ita ma Amurka ke yi, hakan zai iya haifar da ɓarna da za ta shafi tattalin arzikin Amurka da duniya baki ɗaya.
Masu fafutukar yanayi sun nuna adawa da matakin na Trump. Da zarar janyewar ta fara aiki a shekara mai zuwa, Amurka za ta shiga cikin jerin ƙasashe kamar Iran, Libya da Yemen a matsayin ƙasashen da ba sa cikin yarjejeniyar sauyin yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya.